Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku manyan rikici guda shida da suka taɓa faruwa a masana'antar Kano da ba za a taɓa mantawa da su ba. Amma kafin na ku danna mana subscribe da kuma alamar karrawa domin samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Na shida, rikicin Hadiza Gabon da Amina Amal. A wani post da jarumar Amal ta yi na hotunan ta a shafinta na Instagram wanda ta fidda sirricin ta a ciki. A dalilin waɗannan hotunan jaruman Kano suka mata bore kan bata kyauta ba, ciki har da jarumar Hadiza Gabon, inda ita Gabon ne ta mata rubutu akan hotunan kamar haka: "You are very stupid, wallahi azim, kuma wannan abin da kike yi ba zai saki suna ba." Da ganin wannan saƙon na Hadiza Gabon, Amina Amal ta yi wani rubutu da ya alakanci harkar Madugo kan Hadiza Gabon, kamar yadda kuka gani akan hoton nan. Bayan wasu lokutan sai aka ga wani bidiyo da ya riƙa yawo a shafukan sada zumunta yana nuna yadda jarumar Hadiza Gabon ta ringa sharbawa jaruma Amina Amal mari a killace a ɗakinta, tana mata tambaya kan wani saƙon text da ta tura mata. A wannan bidiyon an riƙa cin Hadiza Gabon tana cewa a bata wuri talaka dawa Amina Amal dukan siya, cewa ta yi mata kasafi. Wani da yake tare da Hadiza Gabon din a wurin ya yi ƙoƙarin hana ci gaba da dukan Amina Amal da take yi, amma hakan ya ƙi yiwuwa, inda daga ƙarshe shine ya karanta saƙon. Kamar yadda ya karanta saƙon, abin da yake ƙunshe a ciki shine: "Salam 'yar uwata, don Allah idan baki komai an jima ina son ganin ki. Ma'assalam." Jama'a da dama da kuma abokan sana'arsu sun kushe wannan abu da Hadiza Gabon ta yi, inda wasu suka kira shi da cewa ta'addanci ne da kuma nuna fin ƙarfi. Sai kuma abu na biyar daga cikin abubuwan da muka binciko muku na abubuwan marasa daɗi da suka faru a masana'antar Kano da ba za a taɓa mantawa da su ba har abada. Abu na biyu din shine maganar jaruma Rahama Sadau, wani ta rungumi wani mawakin gambara na Hausa wato Classic a wani faifan bidiyo da ya fito. Batun rungumar mawakin nan Classic da Rahama Sadau ta yi, wannan abu ya ja hankalin masu bin al'amuran Kano da ma jama'an gari, yayin da wasu suke sukarta, kuma ƙungiyar shirya fina-finan Hausa ta kore ta. Rahama Sadau ta nemi gafara tare da ƙoƙarin fahimtar da mutane cewa duk abin da suka ga ta yi aikinta ne. Aikinta ne ya buƙaci haka kuma ba son ranta ba ne. Kungiyar ta ce yar wasan ta yi karan sai kan ka'idojin kyawawan dabi'u da Kano ta ginu a kansu. Lamarin da ta ce shugabannin harkan ba za su lamunce da shi ba. Bayan wannan al'amarin da ya faru, Rahama Sadau ta barranta da sauran jaruman Kano mata ta fannin shigarta da wasu kuma al'adun da ta ɗauka. Sannan dalilin da ya sa aka kore ta masana'antar Kano a wancan lokaci na rungumar maza ba ta daina shi ba. Domin ta fara fitowa a fina-finai kudancin Najeriya, wato Nollywood, wanda a wajen su rungumar maza ba wani abu ba ne. Daga ƙarshe kuma abin da ba za ta manta da shi ba game da wannan jaruma shine wasu hotunan da ta yada da wani shiga na rashin mutunci, wanda a dalilin hakan har wani arne ya samu dama yayi comment akai, inda yayi wa Allahu subhanahu wata'ala da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama izgili akan hoton. Tabbas a dalilin hakan ya jawo Rahama Sadau bakin jini sosai da sosai a idon jama'a, domin ana ganin cewa ita ce silar har wannan kafirin ya samu damar zagin Allahu subhanahu wata'ala da kuma manzansa. Daga ƙarshe Rahama Sadau ta bi ta goge hotunan, sannan kuma ta fito ta yi nuna nadamarta da kuma takaicinta akan abin da ya faru. Sai kuma abu na huɗu da aka sha maganganu akwai wanda gaba ɗaya malaman addini sai da suka shigo maganar. Wato maganar gina alkaryar fim wanda ake kira da Film Village, wanda gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi ƙoƙarin ginawa a wancan lokacin. Batun gina alkaryar fim a jihar Kano wanda gwamnatin tarayya ta so ta gabatar ya tayar da jijiyoyin wuya. Malaman addini da jama'a ne suka nuna adawarsu da shirin. Suna masu cewa zai ɗorewa baɗala da kuma shashanci gindi a jihar. Malaman sun zargi yan fim din da cewa mutane marasa kamala da ke yada basa. Sai dai masu shirya fina-finan suka ce ba haka al'amarin yake ba, mummunan fahimta suke musu. Daga nan kuma sai masala ta uku wanda ita ba za ta manta da ita ba, wato maganar zargin neman maza, luwaɗi. A cikin wani watan August ne kuma zargin neman maza yadda bai masana'antar Kannywood, lamarin da ya kai har fitaccen jarumin nan kuma mawaki wato Adam A. Zango rantsuwa da Alkur'ani mai sarki yana kare kansa. Batun ya taso ne bayan da aka zargi wasu daga cikin masu harkar fina-finan cewa yan luwaɗi ne. Sai dai a wannan karon babu wani mutum ɗaya da aka fayyace sunansa. Sai kuma abu na biyu, wato gagarumar matsala da ta ba za ta mantawa da ita ba a masana'antar Kano, wato maganar fina-finan basa. In Kano sun samu kansu a saka mai wuya a watan Agus a shekarar 2007, inda aka zargi wata babbar jaruma da saurayinta da yin fim din basa. Fim din da aka yi ta yadawa kuma ya jawo matuƙar suka ga masu harkar fina-finan Hausa da kuma jawo wa masana'antar mummunan asara a dalilin dakatar da fitar duk wani fim da jaruma take ciki a masana'antar Kano da hukumar tace fina-finai ta yi. Wanda daga nan jarumar da abin ya faru da ita ta yi sallama da masana'antar Kano inda ta je ta yi aurenta, yanzu haka kuma tana gidan mijinta tare da 'ya'yanta. Abu na farko shine maganar auren jinsi.
Abin da ya ja hankali sosai kuma ya tara jijiyoyin wuya shine maganar haɗa auren jinsi da aka yi wa wasu taurarin Kannywood guda huɗu da yin da biyar a watan Afrilu shekarar 2007. Lamarin da ya saka suka shiga wasan ɓuya da hukumar Hisba bayan ta samu labarin, sannan ta shiga neman su. Ko da yake wata hirar da aka yi da jaridar BBC, Anti Maiduguri wacce aka zarga da haɗa auren ta musanta zargin. Mun gode da kallon wannan bidiyo daga Gaskiya 24 TV. Kada ku manta, idan bidiyon ya muku daɗi, ku danna mana subscribe da kuma alamar kararrawa.